Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin program ɗinmu na yau. Program ɗinmu na kowane sati da muke kawo muku a Sunna TV, wato abincin ki kimarki ko kuma girkin ki kimarki. So yau dai mun kawo muku ko za mu kawo muku shinkafa ne. Muna son yin shinkafa. So kamar ko da yaushe nakan ce muku muna da shinkafa muka fi amfani da shi a nan, so shi yasa muke ƙoƙarin kawo muku hanyoyin da za ku na samun damar sarrafa shi. Da akasarin lokaci amfani da abun da ake da shi ya fi sauƙin yi a kan nemo waƴansu abubuwa na daban-daban da ba za a samu daman yi ba. So yau dai za mu kawo muku shinkafa ne amma mai ɗauke da ganye, wato ba zan ce muku green rice ba, but kusan shinkafa ne da yake ɗauke da ganye a ciki. So ba kuma gwate ba ne ba, me yake da suna, ba gwate ba ne dai tunda shi muka fi saka ganyayyaki a ciki. Da kuma akwai wayanda muke saka other vegetables kamar su karas su waye, amma shi ba wannan ba ne in Allah ya yarda. Shi ganye za mu yi amfani da shi da lawashi da parsley, amma in baki da parsley za ki yi amfani da lawashi kaɗai. In kuma kina da daman samun waƴansu ganyayyaki za ki iya haɗawa kamar yadda za mu haɗa yau lawashi da shi parsley ɗin. So abubuwan dai da muke buƙata shine muna buƙatan akwai shinkafa, akwai lawashi, akwai shi parsley ɗin. So parsley ɗin nawa ya kusa ƙarewa, na ga kawai ba amfanin in bar shi ko ya ɓaci ko kuma in wannan, sai na ce bari in yi abinci da shi. So sai muna da chickpea, sai kuma muna da tumatur, cherry tumatur, sai kuma butter. Muna da man gyaɗa, muna da kaza, muna da barkono, muna da baƙin barkono, black pepper, muna da gishiri, muna da garlic, muna da ginger, muna da soy sauce, light soy sauce, akwai dark soy sauce, akwai light soy sauce, akwai oyster sauce, sannan kuma akwai fish sauce, sannan kuma muna da ɗanɗanon mu, muna da attarugu. So in kun lura babu albasa a ciki domin akwai lawashi, so da shi za mu markaɗa shi albasan jikin lawashin za mu markaɗa da shi insha Allah. So ba abinci wani mai complicated abinci ba ne, amma dai yana da daɗi da kuma sauƙin yi. So abun da dai za mu soma da shi shine za mu soma da markaɗa shi waɗansu daga cikin shi ganyayyakin. Amma kafin nan ina ga bari mu soma parboiling ɗin rice ɗinmu. Mun riga da mun wanke rice ɗin, so ina ga zai fi mana sauƙi in za mu yi. 1 cup of rice ne. So kafin ya ƙara tafasa, so za mu cire shi wannan ɗin. Layer na farko.
Na riga da na wanke shi dama. Wannan ne zan sake ɗaurayewa. So ba zan yi amfani da shi duka ba. Zan ɗauki kawai wani fanni daga ciki ne waɗanda suke da dama-dama wadda zan yi garnishing da shi. Don ƙanshin nake so shi. So in kun lura ban yanka komai ba a jiki. So kar mu manta da saka gishiri, kamar ko da yaushe nakan ce muku gishiri daga nan ake saka mata ɗanɗanonta ya taso da kyau. So zan saka ginger da garlic a nan. So zan saka fish sauce. So in baki da fish sauce, optional ne, kar ki damu. Yana nan kaman gishiri ne, ko in ce gishiri ne ma sosai a ciki. So in kina so za ki iya saka spices inda kike so. In kun lura ba mu amfani da kowane irin spices ba. So zan saka mana cumin. Na ga wadda nake da shi a leda ya ƙare. So shi zai ba shi ƙamshi da wannan ɗin da muke buƙata. So zan saka masa ruwa. So za mu juye shinkafa, wai za mu gyara shi naman mu. Za mu masa manyan yanka ne. So next za mu wannan ɗin shi daban ne.
So za mu yi marinating ɗin shi ne ko za mu haɗa masa abubuwan da za mu buƙata. So wannan soy sauce ne. Wannan oyster sauce. So wannan black pepper ne. Sai chili pepper. Bari mu juya shi duka. Wannan optional ne. Wannan ɗan gishiri ne kaɗan. So gaurayawan kawai don ya samu ya shiga ciki ne, ba wai don bai gaurayu ba. Tunda ba marinating ɗin shi za mu yi ba, muna massaging ɗin shi ne kawai yanzu. So za mu saka man gyaɗa. So duk lokacin da aka juya parboiled rice, in dai ba wai a lokacin za a mayar da shi tukunya ba, a saka masa ruwa sosai don ya tsayar da dafa, ci gaba da dafa dafuwansa ruwan zafin da yake jiki. In aka saka masa ruwa kawai zai tsayar da dafuwan ne. Amma in aka bar shi da zafinsa zai ci gaba da dafuwa ne. So lokacin da za ki yi aiki da shi zai ta ci gaba da zai ƙarisa nuna kafin ki zo wajen ci aikinsa. So kafin mu dawo kansa, ko in ce, so wannan ya yi zafi, bari mu saka masa first. So zan yi ƙoƙarin sa shi a yayi zafi man gyaɗa. In kina so za ki iya sakawa a oven, in kina so za ki iya gasa shi a kan murhu, in kuma kina so za ki iya sakawa a air fryer. Ya danganta da ke abin da kike so ne kawai, ko abin da kika ga za ki iya ko kike da shi. So za mu soma rice ɗinmu. So kusan So za ki iya yanka shi kazan, ki yi dice ɗinsa a ciki. Sai in misali yanzu kika zo inda yanzu muke, sai ki saka su su dahu da naman kawai. So in kun lura, shi kayan markaɗen da muka yi na ganye-ganyen ya ɗan fi yawa gaskiya. In kana abinci ka dinga ɓata jikinka, so normal ne. Da yawan mutane, ko in ce mata da yawa, shi yasa ba su cika son su yi kwalliya ko su yi wanka su fito su soma me yake da suna yin abinci ba. Sun fi so kafin su yi duka wa'annan abubuwan, kafin su kai ga kwalliya sun yi abinci gaba ɗaya don kar jiki ya ɓaci. Tunda wani lokaci tsakanin da Allah ko kin gama abincin ma, in dai kika shigo kicin za ki ji kin soma warin abincin ya bi jikinki akan ƙamshin turare. So zan rage wutan, in na zo kan zan ƙara shi a cikin can. So wa'annan ma ina ga mun gama da su duka insha Allah. Ina so shi me yake da suna shi ruwan jiki ya tsame tukuna kafin mu soma saka abin da za mu saka, ko in ce mu saka shinkafa, sai mu ƙara masa ɗan ruwa yadda zai dafa shi. So da lawashinki za ki iya yi in baki da lawashi a gida, in baki da sauran kayan haɗin. Ga shi nan kore ne. Man gyaɗan da yake cikin nan mu ƙara masa don ban saka ɗazu man gyaɗa da yawa ba. So har yanzu wutan yana nan amma a low, za ki iya kashewa. Na bar shi ne kawai tunda ba zai ƙara masa komai ba gaskiya. So daga ƙarshe ba wai zai yi kore-kore irin koren wannan ba. So babban wannan ɗin shine zai fito masa da in muka saka sauran wancan wannan ganyen da muke da shi na lawashi da shi sauran parsley ɗin, in muka yanka a ciki zai ƙara tasar da colour ɗin ne. Shi wannan ɗinmu ya ragu sosai, shi ruwan wannan ɗin ya shanye. So babu abin da ya rage sai man gyaɗansa yanzu da yake fita. So za mu saka shinkafa. Za mu kashe wutan kazan. So ina so komin shi ganyen ya bi jikin me yake da suna. So next shine na manta ban nuna muku za mu saka ruwan kwakwa ba, amma optional ne, in baki da ruwan kwakwa za ki iya bari kawai. So za mu ƙara ɗan ruwa wadda zai ƙarisa mana dafa shi shinkafan.
So ba mu saka su gishiri, su me yake da suna. So za ki iya amfani da kowane irin ɗanɗano kike so. So za ki iya zuba chickpea ɗinki. So shi dai optional ne, kawai don ya ɗan bashi irin wani nau'i na ko color ko kuma na me yake da suna. So shi chickpea ɗin dai mun yi amfani da na gwangwami ne. So wadda in kika tashi za ki fitar ki wanke shi, mafi yawanci ba ma mafi yawanci ba, yakan zo da ɓawo. So nakan wanke ɓawon gaskiya, yauwa gashi. So nakan wanke ɓawon, nakan cire, sai in cire ɓawon don bana son ya zamana akwai me yake da suna, kar ya banna dai son aiki da shi ɓawon kawai in a cikin na wa'annan ɗin ne. So next shine zan saka shi kazanmu. Baki buƙatan gauraya shi a yanzu. So za mu rufe shi zuwa har lokacin da zai nuna, sai mu dawo in Allah ya yarda. So assalamu alaikum warahmatullah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tabbas akwai ilimi, akwai kuma ingantaccen ilimi. Ingantaccen ilimi shine abin da yake haskaka rayuwar ɗan adam. Ingantaccen ilimin da Sunna TV take yaɗawa don sanin gaskiyar addinin Musulunci da kuma yaɗa tarbiyya ga iyalai a lunguna da saƙuna a faɗin duniya ba tare da wani tallafi daga wata ƙungiya, hukuma ko gwamnati ba. Don haka muke kiran ɗaukacin al'ummar musulmi da su shigo wannan gagarumin aiki mai albarka don su saka jarinsu a kasuwancin da ba a faɗuwa kuma babu hasara a cikinsa. Mu tuna faɗin Allah cewar ɗaukar nauyi ta wajen ilmantarwa da karantarwa yana cikin manyan ayyuka wanda suke zamewa sadakatu jariya wanda zai amfane mu a duniyarmu da lahira. Domin yin tarayya a wannan aiki mai albarka, za ku iya saka tallafinku a wannan akawunt da kuke gani na Sunna TV ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka.
0001081479 Sunna Global Media Jaiz Bank ko kuma 0006740998 Sunna Global Media Stanbic IBTC Bank, ko a tuntuɓe mu a sunnatvnigeria@gmail.com.
Da fatan Allah ya karɓi wannan kyautatawa tamu, kuma Allah ya mana tagomashi da sakayya da gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So barkanmu da dawowa. So mun shinkafar mu tana ta yi akan wuta. So za mu kwashe ta yanzu, ko in ce har ta nuna. So za mu saka masa butter ɗin da shi kawai za mu saka ne don me yake da suna, ƙanshi da kuma taste. So ba don kar yayi ba kar ki saka shi yayi yawa don already akwai man gyaɗa a mun sa mai, mun saka gashi da suna shi kansa. So shi yasa na ce za mu yi yanka manya. So in kuma kika yi shi ƙananan yanka, dama kin san ba za ki kwashe shi ba, kawai za ki bar shi a ciki ne. So kawai mu ɗin ma don plating ne yanzu za mu cire, ba don wani abu ba. Wannan ya fashe. Shi yasa na yi manyan yankan don na san in aka je za su wajen kwashewa kar su diddige mana. Suna ta rabewa. So dama kamar yadda na faɗa muku na ce ba zai yi, ba wai kore kore zai yi ba, zai fidda me yake da suna. Ko kuma kafin in saka, bari in saka masa To kamar yadda na ce muku, kawai for color ne. So dama na ce muku in muka saka green shi vegetable wannan ɗin ne yake da suna, shi ganyen shi ne zai sa ya bashi, me yake da suna, zai ƙara fitar masa da color ɗin. So za ki iya saka lawashi mix ne yanzu na yi na shi herbs ɗin da muka yi amfani da shi. So albasa ne wannan. In kun lura, me shi zai yi contrasting in colors ɗin shi ma. Tunda kaman purple ne. So a ko da yaushe in kina so za ki saka ko ki saka tsumma da ruwa wadda kike amfani da shi, ko kuma ki saka tissue da ruwa, shine zai sa ya goge miki duka wajen ba tare da an ga misali duka ɗigo-ɗigon abinci ba. So misali yanzu wannan zan iya sabin ma mutane da shi. Misali in akwai wani abincin da zan ƙara a kai, so maybe za su ƙara da shi. Misali akwai fried rice, akwai jollof rice, akwai wa'annan. So kun ga da wannan kaɗai ya isa in yi amfani da shi kawai wannan. So wannan dai shine shinkafanku na ganye, ko kuma in ce shinkafanku mai ganye, wadda muka, me yake da suna, muka yi muku da lawashi da kuma parsley. So in kina so za ki iya saka kowane irin ganye, misali kamar su coriander, su dill, su waye, duk abin da kike so za ki iya saka. Amma mu dai wannan mun yi miki. In kuma kina so za ki iya amfani da kawai lawashi shi kaɗai. In kika gama ki yanka lawashin ki, ki haɗa shi hakan nan, babu wani damuwa. So duk abin da kika ga baki da shi kawai ki ajiye, ki abin da kike da shi, babu matsala duka in Allah ya yarda. So wannan dai shine shinkafan ku da muka kawo muku mai ganye. So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.